Bar Al-Hafiz Al-Maghribi yake cewa abin da aka rubuta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana sallama guda ɗaya, yace akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma hadisin Aisha da kuma hadisin Anas. Yace amma kuma waɗannan hanyoyi guda uku da ya ambata, yace dukkan su ma'alula, gaba ɗaya suna da illoli. Hanyar Sa'ad ibn Abi Waqqas tana da illa, hanyar ta zuwa ga Anas tana da illa, hanyar tafi zuwa ga Anas da Malik ma tana da illa. Sannan malaman hadisi sun bi hanyoyin gaba ɗaya, suka ci hanyoyin suna da matsala, ba wadda suka inganta. Sannan a dukkan malaman da ga suna kafa hujja da sallama guda ɗaya, assalamu alaikum, ba wai hadisi ƙarara suka dogara shi ingantacce ba, kawai sun dogara da amalu ahlul Madina ne, aikin mutanen Madina, wadda shi na daga cikin fiqihun da aka gina mazhabar Malikiyya shine amalu ahlul Madina, aikin mutanen Madina, saboda sun gaji aikin ne manya zuwa manyansu. Tabi'ai, atba'u tabi'in sun ja daga tabi'ai, tabi'ai sun gada daga sahabbai, sahabbai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Imam Malik daga cikin fiqhun sa, kamar da yake cikin littafin Khazanatu Fiqhul Maliki, taskar fiqhun Malikiyya, suka ce na daga cikin hanyoyi da suke aka gina fiqhun Malikiyya shine akwai amalu ahlul Madina, akwai alkitabu was sunna wal ijma' da kuma amalu ahlul Madina. Akwai aikin mutane daga cikin hanyoyin da aka gina fiqhun Malikiyya. To mutanen garin Madina sun kasance kusan dukkan Madina a wancan lokacin sallama ɗaya suke yi. To shi kuma Imam Malik ibn Anas ya ce wannan wani abu ne da wasu sun gani daga wajen na gaba da su, na gaba masu daga su, ana fatan haka ya tafi har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma malamai kullum suna cewa duk lokacin da aka samu amalu ahli balad, aikin mutanen wasu gari, kuma sai zamanto an jingina shi da addini, kuma sai aka samu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ci karo da wannan abin, to ana ajiye amalu ahlul balad a riƙi sunnar Manzon Allah. Imamu Malik da kanshi yake cewa idan nayi wani ijtihadi ko na ba da wata fatawa ko na gina wani fiqihu, sai aka samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba masa, ya ce ku ajiye magana ta, ku ajiye fiqihu na, ku ɗauki maganar manzon Allah. Allah ya sa mun fahimta. Kullum malamai suna cewa fa in tanazatun fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. In ka maida al'amarin zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu mafita. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbata daga wajen shine a sallama guda biyu, ba kamar yadda malamin anan yace zaka yi sallama uku, ɗaya ga dama, ɗaya ga liman, ɗaya ga hagu. A'a, ko ba kamar yadda ce liman zai yi sallama guda ɗaya ba, assalamu alaikum. A'a, liman su ake sallama guda biyu, ɗaya a damansa assalamu alaikum wa rahmatullah, ɗaya a hagunsa assalamu alaikum wa rahmatullah.